In an ce alghulu shine cire abu kafin a raba. Haƙƙin al'umma ne, haƙƙin wasu mutane ne, to kafin a raba sai kai ka riƙe ka cire wani abu. Misali, ba mu ɗalibai ba ne, sai muka je wani wuri, sai muka yi wani abu, sai aka ba da wani abu, aka ce gashi ku je ku ci. Abinci ne wanda ana iya cin sa, sai kawai ka buɗe kula, sai ka ɗan buɗe, sai ka cire nama tsinke ɗaya, sai ka ci, kayi gululi kuma ka ci haramu, kuma za ka zo da shi ran tashar kiyama. To sai ka lissafa kowane irin abu. Yanzu wannan na maka misalin wannan domin shi ma ai ba haƙƙin ka ba ne kai kaɗai, haƙƙi ne namu. Kuma in ka ji an ce namu da mai shi, in ji Bahaushe ko? Yawwa, ba a cewa namu na mutum ɗaya. To kamar shi ne. To ko a ofis ne, wannan na yi misali ne mu da ke ɗalibai, domin mu ne ake ma karatun. Wanda yake ofis yana kallo, ko shi ofisa ne yana kallo a wani wuri, yana aiki a wani wuri, to shi ma ya shiga ciki. Manzo Allah ya ce gululan ya'ti bihi yawmal qiyama, sata yayi kuma zai zo da ita ranar tashar kiyama. Gululu shine wanda Allah ya faɗa cikin suratul Al-Imran, wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun afaman ittaba'a ridwana Allahi kaman ba'a bi sakhatin min Allahi wa ma'wahu jahannam wa bi'sa masir. Allah ya ce bai dace ga annabi ba an ya gulla, ya ciri kaya. Wasu malamai suka ce an je an yi yaƙi ne, sai ba a ga wani bargo ko wata ƴar katifa mai laushi, sai aka ce wa ya ɗauka? Sai wani ce ƙilan annabi ne ɗauka sallallahu alaihi wasallam. Shi ba ya fi faɗin manzo Allah ya sata ba ne, sahabi zai ce annabi ya ɗauka ba, kawai shi yana ganin ƙilan kuma manzo Allah ya ɗauka zai amfani da shi. Annabi ne fa. Sai Allah ya wanke annabi, sai ya nuna haka ɗin ma da annabi zai yayi guluwi, yayi sata, yayi laifi. Sai Allah ya ce a'a, ma kana nabiyyin an yaqul, bai dace tan san sam sam, ba zai ma yi ba, ba aikin annabi ne an ya gulla. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, duk wanda ya guluwi sai ya zo da abin da ya guluwi sai ran tashar kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kun je kun fatattaki yan bindiga, kuka kwaso kayansu na makamai, sai wani cire wata AK ya ɓoye, ya yi guluwi, sai ya zo da ita ran tashar kiyama. Sai wani ya ga wani kuɗi dala suka aje ya kwashe, ya yi guluwi, sai ya zo da ita ran tashar kiyama. Kun gane? To wallantana a ce ana faɗa tsakanin anguwa da anguwa, mutum ya fasa shagon ya muri ya kwashe kayan shi, sai ya zo da akwatunan da ya ɗauke, sai ya zo da fankan nan, wani janareto ɗauka zai zo da shi ran tashi alƙiyama, janareto a kan shi, wallahi tallahi zai zo da shi ran tashi alƙiyama. Ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan za a cika ma kowace rai abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, ba wanda za a zalunta mutane, ba wanda zai zalunce su, inji Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Al-Imran. Na'am, me na ce ai wannan mace baka je na faɗa ba, na kawo wancan misali ne mala aure ko kuɗi yake so ne. Na kawo wancan misali ne, ce misali na an je an yi yaƙi an fatattake yan bindiga, sai wani ɗiga wani abu sai ɓoye shi, ne ce guluwi, ne ce ballantana fasa shago, ai wannan sata ne malam, ba na guluwi wa saka na ai sata ne ai. Sai ku yi faɗa tsakanin anguwa da anguwa don ku zo ku samu shagunan mutane, kun zama barayi. Duk abin da ya ɗauka sai ya zo da shi ya tashi kiyama. Allah kiyaye. Manzo Allah yana faɗin wannan magana, fa qama ilaihi rajulun aswadun min al-ansari, sai wani mutum bakin fata, aswad, baki cikin mutanen Madina, mutanen Madina ne al-ansar kuma baki ne, sai ya tashi tsaye. Mai ruwaya shine Adi ibn Umayr, ya ce ka anni anzuru ilaihi, kamar ni yanzu haka yana kallon shi. Lokacin da ya miƙe kamar ina kallon shi, yana ba mu labari, yana ba sahabbai labari. Yanzu nan da nake baka labari kamar ga wani nan, ko yanzu zaka yi wannan ai kaga kana ba lokacin da ke ba labarin kamar kana kallon ana abu. To shine sai ka ka anni anzuru ilayhi, kamar ni ina kallon shi. Fa qala, sai ce ya rasulullah, in ji wannan mutumin bakin, ya ma'aikin Allah, iqbil anni amalak, ga aikinka na yi rizani, karɓi aikinka na fasa, ba zan yi ba. Qala, manzon Allah sun yi ce wa malak, me ya faru? Lafiya wani, me ya faru? Kamar aiki ka yi zani ka aji aiki don me?
Qala, ya ce sami'tuka taqulu kaza wa kaza, na ji ka kace wai duk wanda ka ba aiki ya ɓoye wani abu zai zo da shi ran tashi alƙiyama. Shi ya sanya ni ma nace gashi na fasa, ba zan je ba inda ka aike ni, na fasa tafiya wurin wannan aiki. Qala, sai manzo Allah ya sake maimaita, ya ce wa ana aquluhu al'ana, ina ma sake faɗa ka saurara da kyau, yanzu ma zan sake faɗan wannan magana dan ka ji. Man ista'mannahu ala amalin falyaji bi qalilihi wa kathirihi aw kathiri wa kathiri, wanda duk muka bashi aiki to ya zo mana da kaɗan din da ya zo ya samu da aka bashi, in zakka ce aka bashi, in haraji ne aka bashi, ya je amsa haraji, ya je amsa wannan mai sunan shi zakka, ya zo da abin da aka bashi kaɗan ne ko mai yawa, ya zo da shi kawai. Fama utiya, abin da aka bashi, minhu ciki, akhadha, ya karɓa, wa ma nuhiya, abin da ba bashi aka ce wannan nawa ne, gashi a kai office na office, sai ka anshi ce to ai an bani ne, amma an ce wannan naka ne, wannan na office ɗinku ne, to wannan kuma wata magana ce ba. Abinda aka hana ka ka karɓa. Wannan hadisin abin da yake nuna mana kiyaye zalunci. Wallahi jama'a, kar mu ɗauka fa abin da muke a wannan zamanin kamar ba za a ji lahira ba, za a ji lahira nan fa, kuma ana ta tafiya ba a dawo ba. Saboda haka kar ka ɗauka dan ka zalunci wani wai shikenan an wuce wani abu wannan wurin, ko an baka aiki a ofis ka zama ka mai da wurin shago, kana ta cin kuɗin mutane dan kana da wani matsayi. Wallahi za ka zo da shirin tashi a kiyama, mutanen nan su ta baka kai ta kwacewa. Wani ma har suna kirkira receipt ɗinsu na bogi, receipt na bogi fa ana ba su kuɗi suna rubuta a matsayin receipt ɗin na gwamnati ne. Haka ake a Najeriya nan fa, don ya samu kuɗi daga ofis ɗin shi. In aka samu ya raba, ya kashe mu raba, ya ɗauki kashi huɗu ya ba 'yan ƙasan shi kashi ɗaya nashi ne, kuma gwamnati ba san da shi ba. Sai an zo ana bincike a cikin wata da imani, shi kuma shine mara imanin, ya fi shugaban ƙasa ko gwamnati da ya sa a bincike imani. Duk wannan gululi ne. Mutanen mu kai ka san cewa har wanda ba a haifa ba ana sa shi aiki, ana ba shi salari. Wanda ba a haifa ba, bai zo duniya ba, amma an sami suna, an yanka mai rago, an yi mai katin zama ɗan ƙasa, har an yi mai katin asibiti, har ya shiga ofis, har ya shekaru a ofis, wasu bai zo duniya ba, kuma ana ba shi salari yana haka. Shi yasa zaka sai mutum ya zo ƙarshen rayuwar shi kaga duk ta lalace, kaga mutuwa ta zo mai malam, babu ba abin da iya, tsufa ya zo mai ba abin da iya, saboda haramun ya yawa. Kai, Allah ka kiyaye mu. Ku dai yanzu da kuke yan matasa, ku kiyaye shi arziki da ke gani. Wannan riga da ka sa a yau ranar juma'an nan, duk duniya ba wanda ya sai hana ka sa ta yau. Wanda baka sa ba, duk duniya ba wanda ya sai ka sa ta a yau. Ka san da wannan. To haka kowane arziki yake. Yadda kaga kayan nan ka sa su yau a jikinka, ba wanda ya sai hana ka sa rigan nan ko da hullar da ka saka, masha Allah wala quwwata illa billah, ka haito fes fes, to wallahi tallahi ba wanda ya sai hana ka sata. Wannan yana cikin tsarin da Allah ya maka cikin mahaifiyarka, bai ka taɓa riski. Wanda baka sa ba, ko da ka ta baka shawa, Allah bai nufi yau riskihi ba, arzikinka tana ciki ba, shi yasa ba za ka sata ba. Saboda kuma bai a hankali sai mu gama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya.
كم جاد